أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine na shiri na 11. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya na farko yana tambaya ne akan cewa shi ma'aikaci ne na gwamnati, amma ya saci kuɗi a cikin harkan aikin da yake. Amma dai halin da ake ciki yanzu babu wani hukuma da take bincike a kansa. Amma ya ji tsoron Allah akan abin da ya faru saboda abin ya dame shi. Yanzu yana neman shawara ya zai yi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah maɗaukakin sarki ya hana cin dukiyar haram.
Na'am.
Kuma Allah ya kira dukiyar haram da cewa ɓarna ce. Ɓarna ce saboda duk lokacin da ka cinye hakkin wani ko wani abin da aka baka amana ka yi ha'inci, to dole sai abin wani abu na tasgaro ya same shi.
Haka ne.
Wanda kuma wannan cinye dukiyar jama'an da ake yi yana bayuwa zuwa ga lalata al'umman da hana ruwa gudu da komai ya zamto cewa ya ɓaci.
Haka.
Ai yana daga cikin matsalolinmu na wannan ƙasa.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya hana haka. Wala takulu amwalakum bainakum bil batili. Ya ayyuhal ladina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili.
Na'am.
Allah ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyu lahmin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk wata tsoka da ta ginu da haram, to asalin hukuncin shine wuta ne ta cancanci cin wannan tsokar ranar gobe kiyama.
Subhanallah.
Sai dai in Allah ya gafarta ko kuma wannan bawa ya mai da hakkin da ya ci.
Haƙƙi.
Zance akan wannan ɗaukan wani abu na dukiyar gwamnati, Allah ya hana. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah.
Na'am.
Bai dace ba wa annabi, hakan nan bai dace ba wa kowane jagora an ya gulla, shine ya kwashi dukiyar da ba tasa ba. Duk wanda ya kwashi dukiyar da ba tasa ba zai zo da ita ranar gobe kiyama. Duk da cewa asalin gulul wato shine mutum ya ɗauki wani abu na ganima tun gabanin araba.
Araba, na'am.
Musamman a rayuwa irin ta yau, irin kuma ta wannan ƙasar, abu ne wanda yake ruwan dare.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillahi wannan matambayi ya ce imani ya zo masa.
Tabbas.
Kuma dama yana daga cikin sharɗan karɓan tuba mutum ya zamto cewa ya yi nadamar abin da ya wuce masa, sannan kuma ya bar laifin, sannan kuma ya niyyar ba zai ƙara komawa zuwa ga wannan laifin ba, sannan idan akwai wani haƙƙi a kansa ya sauƙi.
ya wuce Na'am. Na'am.
Abin da ya cancance shi shine ya mai da wannan kuɗin da ya ɗauka.
Na'am.
In akwai su. Zai iya yiwa babu su.
Haka ne.
Ko kuma yana tsoron idan ya maida zai tada masa wani liƙi.
Gaskiya ne.
Wanda mai yiwa abin da zai biyo baya zai iya cutar da shi da iyalansa da ma wani wanda bai ji ba cikin waɗanda suka yi alaƙa da shi.
Biyo baya. Wannan
Da ya ce dukiyar ta hukuma ce, inda zai yiwu a ce waɗanda da aka ce ya yi musu aiki kaza ɗin zai iya komawa ko da ta bayan fage ya yi musu, da shi ne abin da ya fi dacewa a irin wannan yanayin da ba zai iya maidawa ba.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ya zamto cewa duk waɗannan ba za su samu ba, to bawan Allah, babu wani abin da ya rasa mafita a musulunci. Sai ka roƙi Allah maɗaukakin sarki da Allah ya gafarta maka abin da ka aikata. To amma shi wannan wato bai zamto mafi dacewa kamar a ce mutum ya maida dukiyar ba.
Da kayan.
Domin ka san akwai consequence wani lokaci. To amma da mutum kuma zai daure ya yi hakan ya maida ɗin, ko da ɗan wani abu zai ɗan same shi, da shi ne ya fi sa shi ya zamto cewa ya ji ya wanke kansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musamman kuma a irin wannan zamani akwai wasu abubuwan da ake iya yi na maida dukiyar gwamnati ta hanyar wato yarjejeniya da su hukumomi masu bincike akan ta'annatin da aka yi ma dukiyar gwamnati, waɗanda za su iya taimaka maka wajen rufa maka asiri.
Binciken. Na'am.
Bawan Allah, kada ka yi ta karanta wa kanka wa'in wa'in waɗannan abubuwan su hana ka yin ƙoƙarin ganin ka kuɓutar da kanka daga wancan hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ka ka ɗora wa kanka ta hanyar satar kuɗin hukuma.
Na'am.
Wasu mutane suna halatta wa kansu ɗaukan arzikin gwamnati, ba ma wai gwamnati kaɗai ba. Wasu duk wani abin da yake na kamfanoni ne ma suna ganin sa kamar na gwamnati ne, saboda haka ya halatta su ɗiba, har ma suke kiran dukiyar ƙasa da cewa national cake. In baka manta ba, akwai lokacin da a wannan shiri wani ya tambaya cewa a yi kuɗin ruwa da kuɗin da ake biyan hukumar da suke ba wa mutane lantarki, kamfanin da suke ba wa mutane lantarki, cewa ai biyan su ba dole ba ne ba, saboda wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce mutane suna tarayya akan abubuwa guda uku, akan wajen kiwo da wuta da kuma da ruwa.
Kuɗin ruwa. Sosai. Bara ne ma? Na halarsa. Haka ne. Na ruwa. Ƙwarai.
Wanda a wancan lokaci mun faɗa cewa ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi da wancan hadisin ba. Abinda manzon Allah yake nufi da wancan hadisi cewa mutane suna tarayya akan wuta shine kamar yadda ake tuyar gonaki da rani, dan wani ya kunna wuta yana wato ƙona gonansa, ka zo ka ce ba za a ɗauki a ɗan ɗosani wutar gonanka maƙwabcinka ya ƙona nasa, ya yi tuyar tasa gonar ba.
Ƙona gonansa. A kai nashi. Na'am.
Ko kuma a kogi ka je ka hana mutane shan ruwa a wani tafki, ka ce naka ne kai kaɗai.
Haka ne.
Wannan shine abin da ake nufi. Ko kuma gurin kiwo a ce ka kewaye, ka ce kawai kowa ba zai kiwo ba, ba wani sai kai.
Sai kai. Na'am.
Wannan shi abin da ake nufi. Amma waɗannan kamfanoni da su ma sayen wutan suke yi, sa'an nan kuma su sayar maka, kuma lokacin da ka je za ka buɗe account a gurinsu, ka cika takardu da shaida da wasu abubuwan da zai gwada cewa lallai duka zaka wanzar, zaka kuma yadda ka amince zaka gudanar da duk abin da suka faɗa na sharaɗi, kuma daga baya ka zo ka yi ƙwange ka riƙe musu kuɗin wuta, sunanka wanda ya riƙe kuɗin mutane, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama ka. Saboda haka yana da kyau, ko da namu ya mutu, idan aka ce ana bin sa bil ɗin ruwa ko bil ɗin wuta, a yi maza maza a sauke masa wannan bashin. Wannan bashin daidai yake da bashin da wani ɗaiɗaikun mutane yake bin sa. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Dalili kan haka cewa idan mutum ya ci dukiyar gwamnati kuma yana so ya mayar, na farko ya mayar ɗin, na biyu in ba zai iya mayarwa ba, ya yi wani aikin da yake zai amfana da al'umma baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na uku, in babu kuma bayan da iyaye ya nemi istighfari.
Okay.
A kissar nan shahararriya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani Ibn Lutbiya ko Ibn Utubiya, duka ya zo a cikin hadisin, da ya karɓo zakar wani gari, da ya dawo sai ya ce wa manzon Allah, ga zakar da ka aike ni, sa'an nan kuma ga wannan ita ma an bani a matsayin wato ɗan abin da zan riƙe, wannan nawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ya hau kan mambari ya yi ta cewa, me yasa mutane zan aike su su dawo su ce min ga wannan nasu, ga wannan kuma na daular musulunci na manzon Allah, da sun zauna a gidajen iyayensu da sa samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwayan Ibn Hibban. Sai ya karɓi dukiyar nan da ya ce wannan tasa ce, aka haɗa ta da sauran dukiyar Baitul Mali.
Da ya ce nasu. Allahu akbar.
Kaga wannan ma ƙarin dalili ne cewa duk wanda aka kama shi da dukiyar haramun za a iya confiscating ɗinta, a iya ƙwace ta, a maida ita cikin dukiyar gwamnati.
Na'am. Baitul Mali.
Wannan ba wani abu ne wanda yake abin tausayi ba, domin a sauke masa nauyi ne kuma hakkin al'umma ne, kuma public interest ne, ya fi nasa muhimmanci.
Na'am. Nauyi. Na'am.
Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata mu da halaliyarsa.
Amin ya Allah.
Allahumma aghnina bi halalika an haramika. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira.
Na'am. Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan malam menene matsayin neman tsayuwa takara a irin wannan tsarin siyasa namu ta Najeriya?
To irin waɗannan tambayoyi manya-manya ne da ya kamata a ce manyan malamanmu su ne za su amsa su, saboda kaga wannan abu ne da ke da alaƙa da rayuwar al'umma, qadiyya ce masiriya.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne.
To amma da ya ce an samu wasu malaman sun amsa, sai ka kwafo amsar da suka bayar ka ba da ita.
Mara. Na'am.
A farko, Malam Usmanu, ita kanta tsarin dimokuraɗiyyar ai tsari ne wanda ya ce ya ci karo da na Allah, ya ci karo da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka ne.
Musulunci ba haka ya ce a zaɓi shugabanni ba.
Shugaba. Na'am.
Musulunci ba haka ya ce a naɗa jagora ta wannan tsarin da za a ce da Farfesa da wanda yake tura yaron bello da wanda yake tura rake da ɗan shalisho duka ƙuri'ar su daidai take. Mu a musulunci hanyar naɗa shugabanni akwai su, kuma cikin fitattun hanyoyin akwai wato waɗanda suke su ne ahal halli wal aqd, waɗanda suke masu hankali, masu ilimi, masu dattako, masu hangen nesa.
Na'am. Ƙwarai.
Su ne suke haɗuwa su tsayar da matsaya, ba wai kaɗa ƙuri'ar mutane wanda yake an majority carry the vote, ko da kuwa 'yan giya ne suka zamto cewa su ne suka rinjayi manyan shehunai da manyan masana, shikenan sai a ce wancan shi ya ci, wannan kuma wanda mutanen kirkin suka zaɓe shi, shi ya faɗi.
Shi faɗi.
To amma musulunci wato baya ƙyamar tantance shugaba da ba da shaida a kansa a wajen misali ba shi matsayi.
Na'am. Na'am.
Da wannan ne wasu daga cikin malamai suke cewa kaga ita wannan dimokuraɗiyya in ma dai abu ne wanda yake ba shine asalin abin da ya dace ba, kuma a wannan zamanin al'ummar musulmi an riga ya an fi ƙarfinsu, idan suka ce za su yi watsi da wannan, to abin da zai je ya dawo sai ya yi muni, ya ƙazanta musu, sun zo suna da na sani sama da a ce da muguwar rawa dai gwamma ƙin tashi.
Na'am. Na'am. Ƙin tashi.
To amma duk da haka suka ce in dai za ku je ku zaɓi wani, ku sani cewa matsayin zaɓar nan da za ku masa kamar fa shaida ce za ku bayar akan wannan mutumi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kaga kuwa wanda ya je ya ba da shaida saboda an ba shi kuɗi, kowa ya san wannan maciyin amanar kansa ne, maciyin amanar al'umma ne.
Gaskiya ne.
Shi ma kuma wanda ya ba da kuɗin aka ba da shaida a kansa, sunansa mazambaci, maciyin amana.
Ya kamata shaida a kansa.
To amma yanayin mulki a wannan ƙasar tamu abu ne mai matuƙar wahala.
Na'am.
Kai dai kawai abin da mutum zai yi, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon iyawarsa.
Na'am.
Idan ka ce wa mutane su je su kaɗa ƙuri'a, to ka ce musu su ji tsoron Allah, kada su kaɗa saboda wani abu wanda yake na son zuciyarsu ko saboda wani abun da za su ribata.
Yadda za a ba su. Na'am.
Su tsaya kamar yadda in za su ba da shaida, wa aqimu shahadata lillah, su tsayar da shaida don Allah, to su kaɗa wa mutum saboda cancantarsa, saboda abin da suke gani bisa abin da suka lura da shi na tarihinsa, kamar shi zai cire wa mutane kitse a wuta.
Kitse. Na'am.
Amma ya zamto cewa an baka kuɗi kuma ka zaɓi mutum kuma kana tsammanin ya zo ya yi maka abin kirki, kai ma kana yaudarar kanka da kanka ne.
Wani abu. Na'am.
To hakanan shi mai tsayawar, shin ya halatta mutum ya zo ya ce a zaɓe ni in zamto shugaba? Asali mahangar shari'a akan harkar shugabanci ma gaba ɗaya, in son samu ne kada mutum ya sanya wannan abin ya hau kansa, balle ya je ya rungumo wa kansa fitina.
Kwata-kwata. Na'am.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hala amana Wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama.
Wannan.
Ku sani cewa amana ce fa Allah ya ɗora muku, kuma duk wanda ya ɗauki amana sai an tambaye shi.
Gaskiya ne.
Kuma da yawa daga cikin waɗanda suke yayi ɓowa kansu harkar shugabanci, ranar gobe kiyama sai sun yi nadama, domin yakan zamto masu sanadin wulaƙanta da ƙasƙanci, sai dai wanda ya kula da hakkin abun.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Idan mutum ya san wannan, ya kuma yarda da shi, ya kuma riƙi wannan abun a zuciyarsa, to zai taimaka masa ƙwarai da gaske zamto yana yin taka tsantsan a cikin lamuransa.
Na'am. Na'am.
To amma a cikin al'ummar da take wato akwai maɓarnata da yawa, kuma wato maɓarnatan nan sun zamto cewa su suka fi yawa,
Na'am.
kai kuma kana gani kana da ɗan dama daman da idan Allah ya sa ka zamto wani abu kamar za ka iya tsayar da ɓarnan ko da iya nan ba ci gaba ba, ko kuma za ka iya kawowa canji, ko kuma dai al'umma za su amfana daga wato abin da kake zato wa kanka bisa abin da ka san kanka da shi cewa za ka ɗan zamto musu dama-dama.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
To a irin wannan yanayin dan ka je ka ce a naɗa ka, ba za a ce ka yi laifi ba, tun daga annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a lokacin da yake rayuwa a ƙasar Masra, ba musulmai ba ne ba su, ba mutanen kirki ba ne ba su, amma saboda halin da ake ciki na yunwa sai ya ga a matsayinsa na gwani kan lamarin abin da shafi harkar kayan gona da arkomanci da saye da sayarwa, kamar idan aka ba shi jagorancin wannan ɓangaren zai iya taɓuka wani abu kuma al'umma za su amfana.
Tabbas. Za su amfana.
Shi yasa Ƙur'ani sai ya ba mu labarin abin da ya faɗa wa sarkin garin cewa ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, cewa ka sanya ni na zamto cewa ni ne mai kula da taskar ƙasar, domin ina gani zan kiyaye kuma ina da masaniya akan wannan abu.
Na'am. Allah. Akan harka. Allah.
Kai da kake neman takara kuma ka sani tsakaninka da Allah abin da kake nema da a naɗa ka a kai, kana ganin cewa za ka iya ba da gudunmawa a kai.
Gudunmawa aka yi.
Ɗau misali yanzu in kana so a naɗa ka wani mai sanya dokoki ne na ƙasa, ka ji wa ranka cewa ka san dokar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce dokar da ta cancanta ta jagoranci rayuwa.
Na'am. Na'am.
Duk wata doka tana bayan dokar Allah ne, kuma ɓatacciyar doka ce in dai ta ci karo da dokar Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Amma saboda larura ya sa dole za ka shiga, saboda gudun in baka shiga ba za a iya cutuwa da yawa ita al'umma.
Ita al'umma kenan. Na'am.
Kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da aka masa tambaya akan wato gudanar da hukunce-hukunce da wani kundin tsarin mulki da a zamanin sa ake kiransa Al-Yasik.
Na'am.
Akwai mutanen Mongolia, mutanen Tatar, waɗanda suka zo suka ci ƙasar musulmai, wai fa su musulmai ne, amma suka zo suka yaƙi daular musulunci, suka yaƙi musulmai, suka ma ɗebo wasu ayoyi da hadisai na musulunci, suka haɗu da wasu abubuwa na gargajiya, suka samar da wani wato kwance tushe za a ce masa, wanda ake kiransa Al-Yasik, kuma suka tilasta wa alƙalan musulunci yin hukunci da wannan tsarin.
Haka.
A cikinsa akwai gargajiyanci, akwai wani abin da ke yi kama da musulunci. Ɗau misali kamar penal code, akwai wasu abubuwan da suka dace da musulunci, akwai kuma waɗanda ba su dace da musulunci ba.
Musulunci ba. Gaskiya ne.
Aka tambayi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah me hukuncin amfani da irin wannan kundi a matsayin abin da zaka sanya shi hukuncinka a cikin shari'a.
Shari'a.
Sai ya ce to ai idan ya zamto cewa shine iyakar abin da mutum zai iya yi, kuma duk da cewa akwai barna ciki, amma cikinsa akwai abin da ke mai alheri, sai ya zamto cewa mutum ya yi watsi da wannan abin da yake ko alherin da ke ci kaɗai ya wanzar ayi al'umma sa amfana, to sai gaba ɗaya ya sa shi ya kutubar da shi, ya ƙi karɓan kowanne, ya zamto ba maga tsuntsu ba maga mai ba maga tarko.
Na'am. Mai kyau. Gaskiya ne.
Ya ce wannan abun laifi ne saboda wani nau'i ne na ɗan sauƙaƙawa da za ka iya wa al'umma, amma kuma sai kai sakaci ka ƙi kulawa, al'umma suka kasa cin gajiyar wannan abun naka.
Na'am. Wannan.
Wato na faɗa haka da saboda Bayan mutum ya zamto cewa masani ne akan me, akan dokokin.
Kan dokoki.
Kamar yadda muke ganin wasu daga cikin waɗanda suke nema a naɗa su shugabanni a majalisu cikin dokoki ko na dattawa ko na jihohi, amma sai ga mutum haka zai fito har ya shiga har ya fita bai tsina komai ba.
Na'am. Komai a majalisa.
Shi ya ɗauka cewa kawai guri ne na a tatsi dukiya, a sa shi a wani kwamiti ya je ya kwashi kuɗin mutane, irin wasu abubuwa dai wanda dai muke ganin ba wai wato sauwaƙe wa al'umma abubuwa waɗanda yanzu misali musulmi yawanci mu yi amfani da Muslim personal law. Akwai wasu abubuwan da an samu mutane masu ƙwarewa ne, za ka iya shigar da wasu abubuwa na addini, wato ya zamto cewa ka markaɗe shi a cikin zancen 'yan ƙasa kuma ya amfana da al'umma, kuma ka sama wa musulmai a wato madogara.
Na'am.
Kamar yadda waɗanda suka rubuta a constitution Najeriya suka shigar da wani clause wanda dukkan yanzu abin da muke tutiya da shi na kotunan musulunci, musamman ma irin guraren da ba a dokokin musulunci, ba a shari'a musulunci, duk wannan abun kaga sun amfani da al'umma wani abu. To amma yanzu kun zo kun taru da yawa kuma ba yin abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutane su sani cewa a kowane yanayi kake ciki fa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka. Shi musulunci tsarin rayuwa ne gaba ɗaya, is a complete way of life. A dunkule na yi dogon magana, ban sani ba ko ina warware kaina da kaina ko kuma dai jama'a ba za su fahimce ni ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Abin da ke so in faɗa cewa ba haramun ba ne ba, matuƙar kasancewa za ka ba wa abin hakkinsa.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
To ya kai ne yanzu ya rage maka kasancewa to menene ya kamata a ce ina da shi wanda zai qualify ina a mahanga ta shari'ar musulunci, ba wai a mahangar
Wannan tsarin ba.
kundin tsarin ba cewa kayan sakandare ko kana biyan tax ɗin ƙasa ko irin waɗannan wasu abubuwa dokoki masu sauƙi. A'a, shin ni masani ɗin ne? Shin ni ɗin ina da amana ɗin?
Allah.
Shin ina da al'ummar a zuciyata? Shin akwai rawar da in ke gani zan iya takawa? Idan ya zamto cewa wani guri ne da kasancewa ba abin da ka yi takawa, to bai ma kamata ka je ka shigar da kanka da kanka ba. Saboda haka ya kamata waɗanda Allah ya ba su madafan iko a gurare daban-daban su sani cewa suna tsayawa ne fa wa al'ummar musulmi kan maslaharsu. Allah kuma zai tambaye su. Kada mutum ya bari cewa da damarsa a ko rashin kulawarsa ko sakacinsa ya zamto cewa a zo wa al'umma ta nan gurin. Kamar inda muke ganin wasu daga cikin manyan mutane da suke zamtowa irin suke samun irin waɗannan mukaman, amma ko kulawa zuwa gurin majalisar ma ba sa yi, balle ma san me ake toyawa.
Tabbas.
So ya kamata su dinga jin cewa akwai wani nauyin a kansu, Allah kuma zai tambaye su.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai wannan yana tambaya ne akan malam, shin ya halatta mutum ya sanya hannun jari akan abin da ya shafi harkan banki?
To ai banki kan wanne? In kana nufin conventional bank ne, bankin da yake kawai shi banki ne ɗan gari, irin banki ne wanda yake na ƙasa, ba ina nufin na ƙasa ba wai national ba, ina nufin cewa wanda yake kawai kan dokokin duniya.
Na'am. Na'am.
To kaga su da kansu suna faɗin cewa sunan abin da kake sa kuɗinka don ka samu na riba interest. Interest ɗin kuwa su ma da kansu suna cewa abin da ake nufi shine kuɗin ruwa.
Na'am.
To kaga kuwa duk wanda yake maciyin kuɗin ruwa kamar wanda ya ɗauri a aniyar yaƙi da Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum.
Na'am.
Cewa ku sani cewa wanda yake ƙoƙarin cin riba kamar mutumin da ya ɗauki wato aniya ce ta yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Subhanallah.
A haramcin riba abu ne wanda yake a fili. Riba tana daga cikin abubuwan da Allah ya kira ta da sunanta ya kuma ce haramun ne. Zalika bi anna Allah abna wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbih ko fantaha falahu ma salafa.
Wa harrama riba. Na'am. Intaha.
Allah ya halatta ciniki, saye da sayarwa, kuma ya haramta riba.
Na'am.
Duk wani wanda ke da alaka da riba sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata mutane su sani cewa ajiye kuɗaɗensu da niyyar su ci riba a bankunan riba haramun ne. A sanya hannun jari a bankunan riba haramun ne, musamman ma idan da an ce ya za ka iya kuɗinka ya wuce ka ajiye shi a akwatinka ko a ɗakinka.
Haram. Na'am. A ɗaki.
Saboda haka a ce maka ad-daruratu tubihul mahdhurat, cewa larura tana hana, tana sa mutum ya abun da yake haramun ne ya halatta masa saboda larura.
Tubihul mahzur. Na'am.
To amma malamai suka ce ai wadaruratu tuqaddaru bi qadriha, ita laruran ana yin ta ne daidai ruwa daidai gari.
Duk gaskiya ne.
To musamman ma gashi Allah subhanahu wataala ya sa an samu bankuna waɗanda ake musu take da non-interest banking, wanda mutane suke ce musu Islamic banking, bankin da su ba sa karɓan riba, sun kuma ɗauko tsare-tsare na musulunci irin su mudaraba, irin su murabaha, irin su ijara, waɗanda su ne manya-manyan tirakan wanda ƙarƙashin su kuma aka samar da wasu tsare-tsare.
Gaskiya ne. Haka ne. Eh. Na'am.
Kuma yanzu gashi ma gwamnati, in dai ban kuskure ba, kusan ana ba da dama a duk wasu programs da wani tsare-tsare da ake yi a ba su masu fito da irin nasu abin da ya dace da me da musulunci.
Na'am. Okay.
Saboda shi musulunci is a flexible addini, yana iya accommodate din kowane yanayi. Kawai abin da ake buƙata shine a samu masana, a samu ƙwararru su ware tsakanin zare da abawa. Wannan abu kaza halal ne, wannan abu kaza a haramun ne. Shi yasa za ka ga duk wani abin da ya fito, za ka ji malaman addini suna da wato ta cewa akan wannan abu, musamman ma idan masana ne akan wannan fannin, cewa duba da wasu ƙa'idoji, duba da wasu zantuka na Allah na manzon Allah, duba da wasu ayyukan manzon Allah, duba da abin da ke rubuce a littafin musulunci.
Harka.
Idan aka haɗo can da nan, abu kaza ɗinnan da yake na kan tsari zai iya karɓan hukuncin halal, abu kaza zai iya karɓan hukuncin haramun.
Na'am.
To ga sunan muna ganin su, ba wai zan musu talla ba ne ba. Ga Jaiz Bank shine wanda yake na farko.
Gaskiya ne.
Sannan ga su waɗanda aka samu suna da windows daban-daban. An samu Sterling Bank yana da window ɗin non-interest banking, ga Taj Bank, ga ina tsammanin ga Lotus Bank yanzu shi ma yana nan a wasu gurare.
Na'am.
Sannan ga ina tsammanin ko SunTrust ne ko Trust Bank ne ko dai wani abu dai irin wani abin su masana Islamic. Sannan ga ma abubuwa na irin insurance ɗin nan, waɗanda ga wannan ma Crown su ma
Su ma sun buɗe.
ba na musu talla ba ne ba, na gani suna talla kusa da mu, amma dai kuma na musu ma in sa suka ƙara wato abun nan ɗin ai ba laifi ba ne ba, duk da Jaiz ɗin ba da su ɗaukar nauyin shirin mu,
Eh. Gaskiya ne. Bada.
amma dai ba za mu ce musu, muna cewa abin da suke kai daidai ne, kuma mun gamsu cewa lallai suna daga cikin waɗanda suke ma kulawa sosai da me da wato kiyaye dokokin musuluncin a cikinsu.
Gaskiya ne, daidai ne. Na'am, na'am.
Saboda haka muna kira wa al'ummar musulmi cewa hada-hadarsu ta kuɗi su sani cewa Allah Maɗaukakin sarki zai kama su idan suka yi hada-hada da wato waɗanda suke hada-hada da riba.
Ƙwarai. Riba. Gaskiya ne.
Kuma wato riba tana daga cikin abubuwan da take jawo wa al'umma ƙasƙanci.
Tabbas.
Sannan kuma Allah yana kwashe albarkar da ke cikin kasuwancin da aka yi shi da hannun riba.
Albarka. La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda zai ce gashi na tara kuɗi, bawan Allah ba nan ne albarka ba.
A'udhu. Allahu.
Sai Allah ya baka kuɗin sai ya hana ka kwanciyar hankali, ya baka kuɗin ya hana ka jin daɗin kuɗin, ka tara kuɗin sai a sa maka fitina a cikin 'ya'yanka.
Allahu. Allahu. Inna lillahi.
Ka ga kana da kuɗi amma ko baka cikin kwanciyar hankali, ko iyalinka ko matarka ko wani abu naka.
Ba ki cikin wancan haka. Jarrabawa dai.
Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Wurbi sadaka.
Allah Maɗaukakin sarki yana kwashe albarkar da ke cikin riba, daga cikin kasuwancin da aka yi shi da riba. Kuma abin da yake sadaka kuma Allah yana haɓakar da dukiya idan aka yi mata sadaka.
Allahu.
Saboda haka abin da muke faɗa dai shine ko kaɗan ba ɗaga ƙafa.
Na'am.
Kowane irin tsarin kasuwanci ne, kowane irin tsarin wato bunƙasa al'umma ne wanda yake cikinsa akwai karɓan kuɗi a kuma dawo da kuɗin da ya fi wannan.
Yawwa.
Ba wai bin hanyoyin da muka ambata ko malamai suka ambata ko waɗanda bankunan da suke hada-hada musulunci suka tsara ba, ba haramun ne.
Tsara. Na'am.
Duk da yake cewa malami na Dr. Ibrahim Jalo yana da fahimtar cewa duk wani abin da yake tsari ne na gwamnati ta samar da shi, ko da ta yi ƙarin wani abu wanda suke kiransa administrative charges, yana ganin in daga gwamnati ne zuwa ga 'yan ƙasa, yana ganin cewa ba laifi ba ne ba.
Na'am.
Amma tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa ne, kamar tsakaninka da banki ko tsakanin mutum da mutum, in shi ya karɓi wani abunsa Ya nemi cewa ya dawo masa da sama da abin da ya karɓa na kuɗi, daga kuɗi zuwa kuɗi, kuɗin bai biyo ta kan kaya ba, haramun ne.
Eh. Sosai. Na'am.
Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ne Usman Ibrahim Gokar da ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.